Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zato zunubi, kuma tun da kuka fara wannan maganar ban saka muku baki ba, amma yana da kyau duk inda kuka ga musulmai ku kyautata musu zato, domin babu wanda ya san daidai sai Allah. Ta yi mu da muke faɗa akan abin da bamu da tabbas mu ne akan ɓata ba su ba. Wallahi mu daina kashe wutar gabanmu muna hura na wasu. Sam Ansar bai da mugun nufi akan yaron. Da yana da shi da tuni ya gudu akan yaran makarantar. Kuma duk inda haziƙin ɗalibi yake kowa zai so mu'amala da shi. Musamman wannan yaron da muke mishi kallon ɗan baiwa. Dan Allah mu wanke zuciyarmu kafin mu faɗi sharrin wasunmu. Allahu Akbar. Yanzu dama ka iya wannan nasihar kake zaune a nan, baka tafi masallaci ko kasuwa ba? To bari na gaya maka, ba zan daina yi wa Ansar kallon mutumin banza ba. Akan me zai ɗauki hankalin yaro ƙarami yana jan shi a jiki? Yaron nan ko magana kake mishi bai taɓa baka hankalin shi, sai idan Ansar ya mishi magana zaka ga jikin shi na rawa. Don haka akwai abin da suke ƙulla wanda babu wanda ya sani sai Allah. Shigowar Malam Ansar ya sa duk suka yi tsuru-tsuru. Murmushi ya yi sannan ya nufi inda ya ajiye kayansa ya ɗauka sannan ya juya abin shi. Ansar Yusuf. La, kar ka damu, ban ji komi ba. Ya faɗa yana lashe bakin shi sannan ya saka kai ya fita daga ofishin. Abin ya yi masa zafi, ƙirjinsa sai zafi yake kamar an cinna masa wuta. Haka ya nufi gurin Almamun tare da mishi alama da ya taso su tafi. Ƙura mishi ido ya ga yadda yake tafiya a hankali tare da dafe gefen cikin shi. Lura ya da yadda fuskar shi yake haɗe kamar baya jin daɗi ne. A dame ya ce mishi, me ke damunka? Murmushi ya sannan ya ce mishi, ka san jiya sun dake ni a cikina, idan na zauna sosai yana mugun min ciwo, na fi son kwanciya. Ya faɗa bayan ya buɗe bayan motar ya kwanta. Malam Ansar ya rufe motar, to mu wuce asibiti mana. Dawa? Ya tambaye shi a birkice yana zare fararen idanun shi nan. Akwai wani bayan kai ne ko akwai wani a nan ne ban sani ba? Ya tambaye shi yana tsuke fuska. A'a wallahi ba na zuwa su min allura, kawai ka kai ni gida, idan na kwanta da ciki zai daina min ciwo. Ba na son shashanci, asibiti za mu tafi. To wallahi yadda ya zuba mishi ido ne ya sa shi ƙasa da kai kamar wani yaro ƙarami ya fashe da kuka yana mita. Ni na ce ba zan je ba, ka matsa min lalle na je. Uwar me za su min? Ni wallahi ma barin gidanka zan yi na dawo makaranta. To Allah ya baka haƙuri, sai ka yi ta zama da ciwo tunda baka son kulawar da za a baka. Shiru yana jin shi amma ya ƙi magana har suka isa gida. Babu wanda ya kuma magana da ɗan uwan shi, yana shiga ɗakin shi ya saka ki tare da kwanciya a saman katifar shi da ya dawo da shi gidan. Ya rubda ciki kwance har dare babu wanda ya kuma jin ɗuriyar ɗan uwan shi. Sai washe gari ya fito tare da kallon Malam Ansar da yake zaune ya gama shiryawa, ya ce mishi, ina kwana, ina da test don haka zan fita yanzu, sai an jima. Ya faɗa da sauri yana barin gidan. Wannan yaron ko aljanu ne suke damun shi, baki ɗaya ya kasa natsuwa, kana mishi magana zai fita da sauri. Murmushi Baba Mari ta yi sannan ta ce mishi, yaron kuwa bai da matsala idan ka cire rashin maganar shi. Amma babu wani abu na aibu tare da shi, yanayin shi da maganar shi yana min duba da na wacce na sani wallahi. Ayya! Yauwa Baban Mari, kika ce min wata kika zo nema a cikin Maraɗi. Shin kin gane inda take? Shiru tai sannan ta ce mishi, har yau ban same ta ba, sai dai na kasa cire rai da ita domin ina ji a jikina za mu haɗu. Kawai abin da na sani na je inda nake tsammanin tana nan sun ce min ba sa nan kimanin shekaru 10 kenan da rasuwar matar. Yaron matar ma baya nan shi da matar shi. Ina cikin halin kewa da kaɗaitaka, amma ganin wannan yaron ya sa ni jin kamar ina da sauran dangi a duniya. Cikin jimami da tausayawa ya ce mata, ki yi haƙuri, insha Allahu za su bayyana. Na tausaya miki wallahi, kuma ‘yar uwarki ce ko? Share ƙwalla ta yi tare da kallonsa, a ‘yata ce, ƙaramar ‘yata ce. Kamar wannan yaron har da tsayi da yanayinsu. Kawai shi baƙin fata ne ya raba su, kamar yadda ka gani haka take jajir da ita. Wancan tsinannen ɗabi'ar tasu ya sa na rasa ta har abada. Na yi ƙoƙarin komawa inda suke amma shi ma aka ce ba sa nan.
Na yarda da Allah kuma na yarda da ƙaddara, shi ya sa na amshi abin hannu bibbiyu. Ina kuma mata fatan alkhairi, Allah ya bayyana min ita. Dangina kan sun yi min nisa, sai dai na san akwai wasu a iyakar ƙasar nan. Ta faɗa tare da zub da ƙwalla kamar ba yanzu take murmushi ba. Insha Allah Ubangiji zai kawo miki mafita. Shin wace irin ɗabi'a ce haka? Kallon shi tai kafin ta zauna ta yi mishi bayani. Jinjina kai ya tare da hango tsagwaron rashin imani, domin banda rashin imani akan me za ka aikata haka? Haƙuri ya bata sannan ya yi mata sallama tare da barin gidan. Yana isa makaranta ya hango mutumin nashi, ɗalibai sun zagaye shi yana musu bayani. Zama ya a cikin motar yana kallon yadda ɗan ƙaramin bakin yake motsi. Hannun yana bayani da ita, fuskar mai ɗauke da ɗan ƙaramin gashin baki ya yi mishi cas. Wani irin farin ciki ne ya kama shi. Ya ƙara zuba mishi ido. Lokacin da ɗaliban suka shiga mishi tafi, yana murmushi, ya Allah, kai ka sanya min ƙaunar yaron nan. Ubangiji ka sauya min da wata, banda wannan namijin, don haukacewa zan yi. Ya faɗa a zauce, kai ina ba zai iya ɓoye sirrin zuciyar shi ba, zai gaya mishi ko ma yaya ne. Daga nesa ya mishi hon, ɗago dara-daran idanun shi ya zuba a kan Malam Ansar. A hankali ya miƙa wata abokiyar karatun shi littafin shi ya nufi motar. Yana zuwa ya isa inda Malam Ansar yake zaune, ya kalle shi. Ba ka da aji ne malam? Murmushi ya sannan ya ce mishi ina da shi mana, kawai ina son ne maka magana ne. Sai kuma nake ganin kamar na haukace. Ka haukace kamar ya? Bayan ga ka a zaune a nan ɗin. To me ke damun ka? Shigo sai na gaya maka. Shiga yana kallon Malam Ansar. Ka taɓa ganin mahaukaci ido da ido? Yi mana, na sha ganin su. To amma baka taɓa ganin wanda ya kai ni hauka ba? Kallon mamaki ya mishi sannan ya ce subhanallahi. Me yasa kake jifan kanka da miyagun kalamai? Sabida na zare, kamar ya? Sirrin zuciyata ce. Zan ajiye shi har ƙarshen rayuwata. Don Allah kar ka manta da ka yi ta saka zararren malaminka a cikin addu'arka. Ba mamaki ko na samu sauƙin haukar da nake shirin farawa. To amma ai na ga lafiyarka lau sannan kuma babu abin da yake damunka. In ji Almamun, i mana, a kan idanunka nake lafiyayye amma a zahirin gaskiya zararre nake. Idan kana jin ana zararre, ni ne lamba ɗaya. Don Allah ka sanya ni cikin addu'a. Ba mamaki na yi katarin samun lafiya amma na haukace sosai. Dariya abin ya bawa Almamun, ya yi dariya, ya yi dariya. Shi ma shagala ya yi da kallon yadda yake ƙyalƙyalewa da dariya. Bai san lokacin da ya tsinci kanshi da dariya ba. Suka tabbata mahaukatan a cikin motar domin daga Almamun har Malam Ansar an rasa wanda zai dakatar da wani. Tsagaita dariyar yayi yana kallon Mamun. Me yasa ka dariya? Haɗiye dariyar yayi sannan ya ce mishi cewa kai ka zare shi yasa nake dariya. Ban kuma ga ta yadda ka zare ba shi yasa. Ɓata rai Malam Ansar ya cikin damuwa ya ce mishi da gaske na zare da. Wallahi ka bar batun wasa, ina cikin damuwa. Kuma na ji a raina na gaya maka ko za ka taimaka min. Ajiye shiriri ta yi a gefe guda sannan ya fuskance shi. Ina cikin soyayya mara iyaka kuma na kasa fahimtar kuskuren da nake shirin aikatawa. Shin za ka iya fahimtar da ni? Murmushi Mamun ya yi sannan ya ce mishi ina ga ka yi ƙoƙarin fitar da abin da yake ranka ga ita abar ƙaunar taka zai fi ka riƙe abu a ranka kana yawo da shi. Kana ganin idan na yi hakan babu laifi? Shiru Almamun ne yana kallon shi kafin ya ce mishi babu laifi matuƙar hakan ba zai haifar da matsaloli a tsakaninku ba. Kallon shi ya sannan ya ce mishi Almamun ba irin soyayyar da kake tsammani ba ne. Soyayya ce wacce duniya za ta iya kirana da mahaukaci. Almamun, ina cikin jarabawar so. Idan na fitar ƙyamata za a yi, ya faɗa kamar zai yi kuka. Idan ka ce sai duniya ta baka lambar yabo ne akan abin da kake muradi, za ka mutu. Baka abin da kake muradin za ka mutu baka samu abin da kake so ba. Rayuwar duniya cike yake da ɗimauta, don haka ka rufe idanunka ka gaya wa zuciyarka muradinka za ka bi, ba muradin wasu ba. Almamun ba yadda kake tsammani ba ne. Ina jin tsoron fitarwa ne, ya faɗa a sanye. Buɗe mota Almamun ya yi tare da cewa to ka kashe soyayyar, ba ta da amfani matuƙar ba za ta amfani wanda ake domin ta ba. Malam bari na gaya maka tun da nake ban taɓa son wani abu a raina ba. Idan ka ga ina son abu to tabbas abin mai daraja ne. Malam, ko da ake surutu a kanmu wallahi wai muna Mummunan alaƙa. Malam, da a ce mace ce ni, ba zan taɓa baka matsayin masoyi ba. Matsayin yaya ne kake min. Ban taɓa jin ko faɗawa yanayin ina son ka ba. Ka yi haƙuri, gaskiya na gaya maka. Amma ina mutunta ka sama da yadda kake tunani. Kai uba ne min, shi yasa tun da na ga kana ƙoƙarin tsayawa rayuwata, ya sa na maka kallon babban yayana. Kamar wanda aka watsa mishi ruwan sanyi ƙalau, abin tausayi jikin shi ya ji ya yi mugun mugun sanyi. Duk haukar da yake ashe da gaske da sakago yake raye. Murmushin ƙarfin hali ya sannan ya ce mishi balle kuma waye zai yi soyayyar jinsi? Ai haramun ce. Yana dariya mai mugun ciwo haka ya fita daga motar suna kallon yadda ɗalibai suka watse kowa ya kama gaban shi. Almamun aka kira sunan shi, wasu 'yan mata da samari ne da na department ɗinsu. Wai shin kai mace ne ko namiji? Ko dai mata maza ne ba mu sani ba. A to ko dai ɗan daudu ne. Ko dai ɗan daudu ne mu duba ɗan kamfanka. Suka faɗa tare da kwashewa da dariya, murmushi ya sannan ya ce musu. Kallon su ya yi na wani lokaci kafin ya taɓe bakin shi ya ce musu, yo ku nan mata ne? Na zata ƙartin maza ne da siffar mata. Ya faɗa haka tare da barin gurin. Yana zunzurutun maganar ta yi musu zafi. Kallon kansu suke kawai cikin tashin hankali. Ta ina muka yi kama da maza? Suka juya suna neman wanda zai ganar musu da cewa ba sa kama da maza. Dariya samarin suka yi tare da cewa amma Mamun ɗan iska ne. Duk duniya ban taɓa ganin mutumin da maganar shi take daidai da amsar mutane kamar Almamun ba. Cikin fushi wata yarinya mai suna Bara'atu ta kwasa da gudu ta nufi inda Almamun yake tsaye zai shiga aji. Ta janyo rigar shi daidai ya kusan faɗuwa. Kai wai namiji ne? A'a, ke ce a tsaye. Ya ba ta amsa zai shiga cikin ajin. Ɗan daudu kawai, ta gaya mishi haka. Wata shegiyar dariya ya sannan ya ce mata don Allah waye mai madubi a cikin ajin nan. Ai kuwa aka samu wata ta miƙa mishi. Ya karɓa a yangance ya ce mata, ina ga kamar baki taɓa kallon kanki a madubi ba ne amma babu wacce ta kai ki siffar maza duk cikin makarantar nan mai fuskar maza kawai. Banza jaki ɗan luwaɗi kawai. Cak ya tsaya yana kallon ta kafin ya saki murmushi mai ciwo sannan ya ce mata to na gode jakar aji. Ya faɗa haka yana mai barin gurin. Yana mai barin gurinta da gaske kalmar ta dake shi. Ihu ta saka tana mai sake ƙoƙarin shigowa ajin. Tana mai ƙoƙarin shigowa ajin ɗalibai 'yan ajin suka hana ta. Kin zage shi ya rama, kin gaya mishi magana ya rama. Yanzu ma kin gaya mishi ya kuma ramawa, me kike so ki mishi? Ba za ki haƙura ba kenan? Wani takaici ne ya kama da ta shiga ihu tana faɗin ɗan luwaɗi kawai mata maza mara amfani kai har ka mutu haka za ka ƙare. Kai ba mace ba kai ba namiji ba ɗan iska karuwan namiji kawai. Kawali kawai. Kifa kai yayi akan kujerar shi yana shashshekar kuka saboda kalmomin sun mishi nauyi. Ƙarewa Malam Ansar aka kira shi ya zo ya fatattaki yarinyar ya shigo ajin. Dukan kujerar yayi yana kallon shi. Ina jiran ka a ofis ya faɗa tare da juyawa ya fita. Ya kai minti 10 kafin ya miƙe a sanyaye su kansu 'yan ajin yau ɗaya sai da suka ji babu daɗi. A hankali ya nufi ofishin Malam Ansar. Yana shiga ya nuna mishi kujera bayan ya miƙe tare da ɗaura mishi ruwa, tare da ɗauko mishi ruwa ya bashi. Amsa yayi har lokacin kuka yake bai hana shi ba. Me idan ta faɗa maka abin da ba halinka ba? Me idan kawai ta faɗa abin da bai zama dole a yarda ba? Ka yi shiru, ka daina kukan nan haka. Zan tafi da Magaran. Me yasa za ka tafi kuna tsakiyar karatu? Idan ita ce ka yi haƙuri zan saka a ɗauki mataki a kanta ka ji? Miƙewa ya zai fita ya riƙo hannun shi. Juyawa Almamun ya yi tare da ƙwace hannun shi don Allah kar ka min mummunan fahimta ka yi haƙuri. Da sauri ya buɗe ƙofar ya fita. Ya kasa a guje yana kuka aji ya shiga tare da ɗaukar jakar shi ya bar makarantar. Bai tsaya ba sai a can wajen makarantar ya tsaya tare da share ƙwalla. Abin da bai taɓa yi ba shi ya yi yau. Tafiya yawo a cikin gari tafiya sosai bai koma gida ba ƙarshe. Bai koma gida ba dai sai 2 na rana ya isa gida a gajiye. Wanka ya sannan ya kulle kanshi a ɗakin don tun shigowa gidan bai ga motar Malam Ansar ba. Ya tabbatar bai dawo ba. A saɗaɗe ya shiga cikin gidan. Tare da nufar ɗakin cikin dakakkiyar murya ya ce mishi, "Ka gama yawon?"
A razane jikin shi na rawa ya juya yana mai fuskantar Malam Ansar, wanda ya tako har gaban shi sai da suka ƙure bango. Kau da kanshi ya tare da cewa, don Allah ka matsa a kusa da ni. Wallahi ba na jin daɗin yadda kake min. Idan kana min haka zan na ganin kamar ba taimako na za ka yi ba. Wata muradin ce da kai. Ya faɗa muryar shi tana rawa kamar zai fasa kuka. Ni ban saka ka kuka ba sai kai. Makwat ya haɗiye wani irin yawu da ya tsaya mishi a wuya da ƙyar, wanda ya yi imani da Allah ya fi gayan tuwo wahalar wucewa ta wuyan shi. Me ka ce? Kana min kallon ne kamar yadda suke min? Na zata ko za su min kallon haka kai ba za ka min ba. Ashe hasashe na ne haka? Almamun, na ji mamaki da abin da kake fassara ni da shi. Daga haka ya matsa a gaban shi ya wuce ɗakin shi. Abin shi yana jin kamar zuciyar shi za ta buga. Zama ya yi tare da fashewa da kuka. Ganin kukan ba zai ƙare shi da komi ba ya nufi ɗakin shi. Rufe ƙofar ya yi tare da nufar banɗaki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.